Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, kamar yadda na ce, yau zancen nasu ne na zawarawa.
Shi ne ai. Allah ya datar da mu.
Amin.
Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, mun ɗauko kan shirin shi ma inda muka raba zawarawan gida uku. Muka ce musu zawara da muka raba gida uku, to akwai bi sanannu wanda wa'annan daman kowa ya san su kuma sanannu ne a gurin kowa. Wato bazawarar da mijinta ya mutu ko bazawarar da aurenta ya mutu. Muka ce amma babban abin lura shine a gane ashe titin da yake kai mace zawarci mutuwa ce. Ko mutuwar miji ko mutuwar To ita kuwa mutuwa, astagfirullah, wanda dattijo yana cewa ai ba mutuwa ba, me za a tarar?
aure. Fa shi ne fa.
To ba mutuwar auren ba shi ma me za ki tarar? Ba mutuwar mijin ba shi ma menene rayuwar bayan mijin? Abin da zai burge ki, har wasu malaman Anti Lami suna shiga ruɗani da wahami. Za mu zo kansu. Suna ganin wai idan mijinki yana raye ki tashi ta ƙarfi ki aikin gwamnati ko ki sana'a ko ki wani abu ki dogara da kanki, kada ya mutu ya barki. Kai ka ce idan ya mutu ya batta, in tana da sana'a Allah ba zai iya jarabar ta ba kenan. Ta yi masa dabara yanzu da sana'a ta. Batta ganin mijin ma da yake ɗaukaka, Allah idan ya so cikin wata hikimarsa ya ƙasƙantar da shi ya koma abin da zai ci ya gagare shi. Mai biya wa mutane maka ya zama ba shi da kuɗin zuwa kasuwar Kwari.
Kasuwa, wai jaraba ce babba.
A'a, menene zai saka ko da in kina tsoron kada miji ya barki da 'ya'ya, menene na farko abin da zaki fara? Ki gyara yau ɗinki, ki bar gobe a hannun Allah.
Sosai sosai.
Anti Lami, ya yau baka inganta ta ba, kin wulaƙanta aure, kin wulaƙanta tarbiyyar 'ya'yanki don wai ki gyara gobanki. Wa ya gaya miki kina da goban? Sau da haka muhimmin abin da ake bi a za mu zo kansa a kiyaye gobe shine inganta yau. Na ɗaya. Na biyu, ƙulla alaƙa da Allah. Wa kana abuhu ma salihan, babansu mutum ne na gari, sai Allah ya kiyaye haularsa.
Sosai.
Ki zama ta gari. In kika zama ta gari, kika riƙe wannan nauyi da Allah ya ɗora miki, kika sauke shi gwargwadon iyawarki, wallahi azimu baki ba haularki ma Allah ba zai tozarta ta ba. Baki ba zuriyarki ma Allah sai ya turo, yadda Allah ya tura Annabi Musa da Khadir suka kiyaye zuriyar wani wanda mutum ne na gari, aka kiyaye ɗansa tun ɗan bai fara bauta Allah ba yana ƙarami, aka kiyaye dukiyar gadonsa kar ta fita. To haka ke ma Allah zai kiyaye. To wannan danjar da har ta rikida malaman, ta rikida wasu daga cikin malamai ta rayuwa bayan aure shine
zawarci ba.
To yadda na faɗa, mun faɗi biyu da aka sani zawarawa na mutuwan miji ko mutuwar aure, muka faɗi kuma ƙwarangwama. Ita ma bazawara ce, amma da wasu ba sa yadda. An kai shekaru 35, 40, bisa sakacin ki waɗanda muka faɗa a baya, abubuwan da sukan kai mace wannan gurin, ko kuma bisa ƙadara Allah. Wata in kika zauna ko ke za ki mata hisabi a duniya, baki isa ki fito matsalarta da yasa ta ƙi yin aure ba. Amma ko bata sami yin auren ba saboda wata mashi'a ta Allah. Amma mafiya yawa sai ka gano dalilin. Saboda shirin da za a bibiye mu ran Litinin, shirin yadda 'yan matan suke rayuwa.
Rayuwa ba.
Garin ki nuna wa duniya kin zo, sai kin fito kuma a hagungunce, sai duniya ta ganki a mutuniyar banza. Sai mutanen banza su bi ki, su kuma kamar ƙuda ne. Wata yarinya ta gaya min ta ce, "Malam, ina da farin jini na samari, amma na rasa mijin Sai na ce mata, to zo ki ji.
Mijin aure.
Sai muka yi dabara, Wani malamin ya taɓa mu dabara, sai muka ba ta alawa guda biyu mai tsinke, ɗaya aka buɗe ta, ɗaya a rufe a leda. Sai muka ce ta je ta dawo, aka gaya mata ɗan guri kan in faɗa a gano unguwar. Da ta je ta dawo da sauri ta dawo, saboda mun kintaci lokaci. Ta ce gashi tana so mu karɓi alawa. Na ce saboda mai? Ta ce ƙuda sai binta. Na ce wacce suke bi a ciki? Ta ce buɗaɗɗiyar.
Buɗaɗɗiyar.
Na ce to ai riƙe, mun kusa gamawa. Ga mutane nan guda biyu ba san me muke ba, ba su ware guda ɗaya ba shi alawar. Da ta miƙa, tunda mutane natsatsu ne, da ta miƙa musu alawar sai suka ƙi karɓa. Sai da ƙyar ɗayan ya karɓi mai ledar. Aka ya karɓi wannan ya ƙi karɓa.
Ina ya san ƙuda ya bi.
An gama karatun. Na ce to wannan samarin da kike wa'annan ƙudajen ne. Mijin auren da kike nema kuma wancan mutumin ne natsatse da ya ƙi karɓar ki, duk da gashi kin yi farin jini, to samarin ƙudaje ne. Shi ko miji na gari ba zai ba abin da ƙudan ya bi ba. Shi kuma ƙudan ba zai bi alawar ta dindindin ba. Ko dare ne ya zo ka tafiyarsa zai ya bar alawar. Kuma yana sauka, yana hawa yana sauka. In ya hau ya ɗan lasa zai tashi sama, in ya kuma hawa ya lasa zai tashi ya tafiya. To haka shi mutumin banza zai miki. To wannan sai ya kawo ta titin da muka tattauna akan inda za ta zama ƙwarangwama. Tana nan kina ganin kina da farin jini, kina da ƙira, kina da kyau, gidanku ne su wane, mu sai wane za mu aura, yanzu lokaci ya wuce, kada in aure in wahala, sai na zaɓa, sai mai credentials kaza, sai mai matsayin sana'a kaza. Sai kina cikin haka kullum shekarunki suna hawa suna hawa, kina ta mai birthday, shekaru suna karewa kina munna.
Munna ba, na ƙara shekara ɗaya, ku taya ni munna.
Banda sakarci. An baki kyautar 100,000, kin zari 10,000 kin kashe, sai ku ce ku taya ni munna na kashe 10. Shekarunki kike iya biya kina kuma munna. To shikenan in kika zo sai muka koma gaba ta biyu ta shirin, muka ce wace rayuwa suke tsintar kansu. Sai muka fara da mutuwar aure. Mutuwar aure. Daga cikin mutuwar aure muka ce mata na ɗaya, idan aure ya mutu, in duba wuce yana cewa wai aure ya mutu gagara. Yace in dai rai ya ɓaci, in dai rai ya ɓaci gara me za a yi da ita? In kai ana wannan ai ran ne bai gama ɓaci ba. Wani abokinmu yake cewa wani ƙanin babansu suna wasa, sai ya saki matarsa, ya ce mishi bai kyauta ba, irin dai a ɗan tuntuɓe shi me yasa zai sake ta. To shi da ke ƙanin baba ne amma irin tasu ta zo ɗaya. Sai dai tuntuɓe shi yake cewa kashi ma in faɗi sunan da suke gaya ma a gano.
A bar shi kawai.
Mu bar shi a baba. Sai tunda ai kowa baba ko, sai yake cewa baba me yasa kuwa wance aka ce ta tafi, ga yara ga daɗewa. Sai dattijon ya riƙe hannunsa ya ce zo mu tafi. Da suka ɗan yi nisa suna tafiya, yana ɗaya daga hikimar koyarwa, sanda za ka koyar da mutum wani abun, kai wani abu, ko ka dafa kansa, ko ka riƙe hannunsa, ko ka zaunar da shi, to sai wannan abin zai sa ya dinga tuna wancan abin. To yake ce mashi ai wane shi zamantakewa aure idan zuciya ta yi fushi, shi ɗan ya shiga tsakiya ba ka ganin kowa.
Sosai.
Ya ce ko ku ne annabi Adam da Hawwa'u ƙarshen 'ya'ya, ya ce wallahi sai abin da ya kasance ya kasance. Shi yasa ake cewa wai aure ya mutu gagara, rai ne bai ɓaci, in rai ya ɓaci ko da garar sai ya kore.
A'a sosai ma.
Saboda haka idan yarinya auren ya mutu, sai muka ce na farko da za ta fara tunani ina za ta zauna. Muka ɗan tattauna a kansa. Daga nan gurin dai za ta ga ta zama kamar me ake cewa ne gara kashi, kowa baya son ta zo. Anti Lami, akwai iyaye ko yayyan da in aka ce wance ƙawarsu za ta yi zawarci, wallahi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ba za su yadda ta zo gidansu ba, wallahi ba za ta yadda ba. Balantana 'yan uwa wacce da akwai auratayya tsakaninta da mijinki, ta baki ki je gidanta ki zauna. A nan ne ai karin magana ba Hausa yake amfani, ana cewa ramin kura sai 'ya'yanta.
Sai 'ya'yanta ba.
To gidanku dai shine kuma ƙarshe. Ko gidan ɗan uwan uba ki zama yarinyarsa, yarinyar matarsa, ‘'yar aikin matarsa.
Ƙwarai.
Ko gidan babban wa ki zama ‘yar aikin matarsa.
In ba masu wadata ba ne, shine shi nake son daman mu yi sharhi, yana rabuwa biyu. Waɗanda ba wadata, ki je ɗakin yara. Mai wadata, a ware ki. Ba ruwan wani da ya kika kwana. Shine muka ba da labarin wacce ta tashi sai 10 ta fito ko 11 bata lafiya, ta ga ba wanda ya gane bata fito ba, ta sa
fito ba ma.
To haka za ki zama jalla kujele. Baki isa ya wahala aure ya mutu. Mace a cikin 10 ki samu mace biyu da za ta samu ɗakin da za ta jera kayanta yadda suke a gidan mijinta. Har aka samu saƙafa ta ma a sai da kayan daga mutuwar auren. Sannan sai muka ce na biyu sai 'ya'yanki idan da 'ya'ya. Idan da 'ya'ya a gabanki muka ce za a dinga cewa 'ya'yanki shegu ko tsinannu.
To 'yan iska.
Ko 'yan iska.
Duk su ne zane.
Kin san me za a ce musu, Anti Lami? Zo ai ba rasa yadda zami da ke, wai a niyyar fa ana son ta ne. Za a ce mata zo ki zauna, ba rasa yadda zami da ke muka yi ba. Amma waɗancan tsinannin 'ya'yan nasa.
Sai dai ko ki bar masa su.
Ki ban masa wa'ancan tsinannin 'ya'yan nasa ya san yadda zai. Wannan shine waƙan Mamman Shata, ya ce wai yana tafiya jirkice, wai inna ta kama shi.
Kama shi.
Wai inna tana son sa, shi yasa ta shanye mai. Ya ce to inna ƙi niki bai so na.
A to.
A'a, inda za ki shanye rabin jiki, to Wanda yake son ki wai yake baki gun zama, kuma wai shine zai ce wa 'ya'yanki a bar tsinannin 'ya'ya.
So ni kuma to ina so yake.
To maso uwa.
Ya so 'ya'yanta.
To ba a so 'ya'ya ba, Anti Lami.
To shine fa.
Kuma wai ana nuna miki wai soyayya.
Soyayya ba.
Kuma wa'annan 'ya'yan da aka tsinewa sanda da aurenki su ake ɗauka a ɗora a cinye jikokina ne.
Sosai.
'Ya'yan yata ne.
Ana alfahari.
'Ya'yan ƙanwata ne. Amma wannan iya katsewar igiyar auren. Ki jibi yadda ta mai da ɗan lele da Bahaushe yake wa jika take da cewa wai, Anti Lami, wai abin cikin ƙwai Ya fi ƙwan daɗi.
ya fi ƙwai daɗi ba.
Wai ƙwan to ƙwanduwar ƙwai.
Ƙwanduwa,
To yanzu ƙwanduwar ƙwan ce ta zama kashi, ita ake tsine.
zama
Bi kenan. Ƙarƙashin wannan shi ma sai ya zama ko ya zauna a gidanku a wulaƙance. Kafin mu zo mataki na uku in za ta yi aure, ko ya zauna a gidan ubansa a ƙasƙanci. Tunda hakkin rubuta za mu shiri a kai shi ma ɗan uba. A ba, me, ɗan kishiya.
Ɗan kishiya.
Kin san dai yayi wahala. Ana samun ɗaiɗaiku da suke riƙe 'ya'yan da imani. Amma ɗan kishiya, Bahaushe wani kira da yake wani ce riƙon mai haƙuri.
Mai haƙuri sosai. Kowa da halinsa.
Kuma kowa da halinsa.
Kowa da halinsa.
To ki kuma haka an raba miki hankali, kina can in kin sa a gidanku masu rufin asiri ne, can kuma 'ya'yanki suna nan baki tabbacin sun ci ko sun sha. Sannan na biyu, idan kuma ba a yi rashin, aka yi rashin sa'a gidan naku ma ba masu rufin asiri ba ne, to zai zama akwai matar da na sani ita take tura 'ya'yan a gidan mijin su sato mata abinci. Abinci take tura su sato mata abinci a gidan tsohon mijinta.
Tsohon miji.
'Ya'yan da suka haifa da tsohon mijin. To sai dai ta dinga tura su, ta dinga yi musu waya, na zo ina unguwar daidai kwana kaza, yaron zai je shi kuma ya samu leda ya zubo mata abincin da za ta tafi da shi gida.
Dama ya san abin da za a ci. Ko kuma a ziga shi kar ya zauna lafiya da wacce take gidan.
Ko ta ziga shi a dinga baba na ɗaka, Gemu ya zauna a waje.
Ana haka. Gemu na waje ba.
To saboda haka wannan shine marhala ta biyu. Marhala ta uku shine mu'amalarki da iyayenki. Duka uwa tana da alfahari, Anti Lami, in ba ɗaiɗaikun iyaye, wanda shi ma in mun zo akan uwar miji za mu akan uwar mata. Akwai ɗaiɗaikun iyaye da suke fama da faɗa da surukansu. Amma muhimmin abin shine mafi yawan lokaci, Anti Lami, in kaga ana faɗa da na ƙasa da na sama, to na ƙasa na saman ne ya kasa biya allansa daidai. Amma yanzu nan gidan da kika gani, Anti Lami, da kuke aiki a gidan bishin ɗin nan, in kika so mutunci za ki saiwa kanki. Tun daga ƙofa in kin fito mutum nawa suke gaishe ki. Yau in kika so zubar da shi yanzu minti ɗaya.
Yanzu Sosai sosai zai tafi.
Saboda haka akwai matan, akwai iya surukan da suke zama da surukansu ba a daɗin rai ba. Amma in kika bibiya za ki ga sun taimaka gurin kasancewar haka. Amma in ban da su, to in mun koma zancen mu, mafi yawan uwa ko uba alfaharinsa ko alfaharinta 'Yarta tana gidan aure. Da an yi hira ko ba daidai take ba, misali mu ce nan Farm Center, gidanki yana Farm Center, wallahi duk abin da ya to daga cikin gari ya zo gadar Zoo Road, to sai babarki ta haɗa alaƙarsa da gidanki. Da an ce ai za mu kai amarya flyover ɗin Zoo Road, za ta ce eh ku hanyar gidan wance ne. Kin san su ma daga nan gidansu ba nisa. Munna take da alfaharin ta faɗi inda kike da zama. Lokacin da aure ya mutu kuma, wallahi duk inda za ta in ana hira ta kautar da ke sunanki a cikin hirar sai ta kautar. Idan kuma sunan ya shigo ta ba yadda za ta yi, za ta ce to wallahi kaddara, banda kaddara ma me zai kawo auren wani, yanzu gashi nan ya batta a gida ana irga mata lokaci. Ba za ta taɓa yi miki munna da alfaharin yau dai ta ce yau alhamdulillah ai ni wance ina gida ba. Ke ma ba za ki ba. Ke ma yanzu ko da ƙawa aka haɗu aka ce miki wance kwana biyu ya gida, kina ya gida, ai ran nan naje wajejen unguwarku, ke da kanki za ki ce a yanzu wallahi ba ma tare. Ba da alfahari za ki ce ai yanzu na koma gidanmu ba.
Ina.
To su ma alaƙa ki da iyaye tun daga maganar sunanki za su daina alfahari da ki. Sun daina damun alfahari da 'ya'yanki, sun daina munna da su. Ballantana a je uwa uba, iyaye maza. Anti Lami, ai in mace aurenta ya mutu a gurin iyaye maza yadda kika san 'yar wutar jahannama zero.
Wai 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 wai.
Wallahi kullum wani uban in ya kalli 'yan nan ji yake kamar da akwai yarinya da ta gayan uban yake cewa shi da mutuwa ta ya huta. Ya fi mata sauƙi. Ya ce wallahi da mutuwa kika yi.
Wayyo. Wai.
Saboda kawai duniya tana cewa ya tara zaurawa. Shi ɗacin rain da duniya tana zaginsa. Amma duk talaucin 'ya'yansa ba ta inda duniya ta zage shi ya aurar da su ga talaka.
Ga talaka.
Duk irin zaman da kike ba inda duniya za ta ce.
Kuma baka sani ba, watakila shigen zancen namu ne na wancan shirin da muka yi jiya na tarbiyyar da aka yi wa yaran ma.
Shi ne.
Shi ma zai iya zama ɗaya daga cikin abin da ya sa hakan take faruwa.
A guje?
Yawwa.
Ai shi yasa an ce miki shirin 'yan matan da na zawara a tare yake tafiya.
Wani kuma dai- A tare yake tafiya.
Saboda idan ka goyi tsohon banza, yaron banza ne ya girma.
Yawwa, yara sosai Sosai.
Akwai wanda kaddara ce take kai su gurin.
Sosai.
Amma akwai wanda sakacin iyayen ne sai abin da Balarabe yakan ce samin kalba ka ya akula raini karan ka ya gaɗa ka.
Ai.
Shine shirinmu na jiya. Yarinya ta ka 'yan mata ba wacce ta fara raina sai ke.
Sai ke.
In kina magana wata 'yar in ta daka uwarta tsawa za ki mamaki kamar kiyamar da ma'aiki A'a, kamar kiyamar da ma'aiki yake faɗa an talidal amata rabbata ha, kuyanga za ta haifi uwar gijiyarta.
Sosai. Ko a ko ta share ki. Uwar gijiyarta.
Ke kya ce lokacin ya zo.
Malam, lokaci ya yi.
A'a, Anti Lami, a'a, a'a, lahira da saura.
Wa ya gaya ma?
Mu muka ci to.
Ai to shi kenan.
Ku dan kun more?
Eh, mu mun more, amma dai lokaci ya yi.
Da shaura Muhammad ma ya sani Wallahi lahira da shaura.
Lokaci ya zo. Lokaci ya zo. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Ban je maka ba.
Au to.
Kin ga fa.
To baka aurar da ya ba.
Ni ban ma tara kuɗin zakka ba.
Ya, to au duk sai ka yi wannan.
Kai zakka ba. Ai dai musulunci
Duk sai ka yi. To ai ce aka dai idan kana da iko ko ma menene.
In Allah zai ban iko ai a dan jira da ki dinga kira mana lahira.
To, shine ai. To, shikenan. To shikenan.
To muhimmin abin kenan sai ka zama samin kalbaka ya akula. Kaga kamar an tali da mata rabata ne, kamar ya ce ta haifi uwar gidiyarta saboda rashin lura da ita. So da haka iyaye alaka na uku kenan rayuwar bazora wacce mijinta aurenta ya mutu ma muke ba mu zo kan wacce Ba mu zo kan kwarangwama ba ita ba mu zo kan kuma wacce Wannan aurenta ne ya mutu, Anti Lami.
dama. Ai dama an kasa su kashi kashi.
Na ɗaya muka ce inda za ta zauna.
Ko wacce miji ya mutu. To wannan wacce aure ya mutu ce.
Yauwa, na ce na ɗaya inda za ta zauna. Yi wahala a 10 ki samu guda shida sun samu ɗaki guda su kaɗai. In kuma shekarunta ya ja, yayi wahala ma in tana da inda za ta koma. Iyayenta sun mutu an raba gada. Sai dai in 'ya'yan sun ƙarfi su sai mata gida ya zama gidan wata mata. Ana kwatance wata mata ce ta tare har da 'ya'yanta 'yan mata ma.
Mata.
Bazora ce to bari mu shiga ko kai sai ka bi 'ya'yan ni in bi uwar.
Subhanallahi.
Ana raka ki ana zuwa.
Wayyo Allah.
Sunan gidan nan dai wallahi gidan wata mata. Saɓanin ko in miji ne ya mutu shekara 1000 malam wane, matar malam wane.
Gidan marigayi, eh, marigayi wane, marigayi ce.
Amma ke goyi an cire tun da auren ya mutu, ba za a mata kara a ce tsohuwar matar, amma ba ta haka ba. Sai zama gidan wata mata. Idan kuma ba ta sa'a ma tana da wayannan 'ya'yan ba, sai ta koma ka tambari, ina zan wanke wanke a banni in dinga kwana. Wallahi a rayuwar da muke ciki ta yau da gobe, dangi kina da su sun fi 500, wallahi mai baki ɗaki sai ya gagara in mahaifanki ba sa nan. In baki da 'ya'ya, baki da mahaifa.
Da mahaifan fa na ga inda aka yi haka. Da mahaifan ma mahaifi ya ce ba zai zauna da yarsa ba, dai ta nemi, saboda ta yi aure nan ya mutu, ta yi can ya mutu, ta yi can ya ce shi ya gaji, kawai ta nemi gurin zama.
To sannan na biyu muka ce in kina da 'ya'ya, in kin ɗauke su kin tafi da su, sunan su 'ya'yan mace. Subhanallahi. Ni ba
Ko miji ko saurayi ne ya zo ya je ko bincike, sai a ce ai 'ya'yan mace ne.
Ah, to akwai wanda ba dan mace ba?
To.
Yaushe 'ya'yan mace ya zama
To kuma ni ban sani ba macen ko mai iko ce ko kuma suna ganin ta bata musu tarbiyya ne ko mene, amma an ce dan mace gaskiya bai bai ne.
Ai, da an ce ɗan mace, tsayayye. Ba tsayayye.
Bai bai ne.
Yawa, in ka aura ka san me ka aura.
Shine.
Sannan in kuma ba in ba 'ya'ya, inda 'ya'ya kenan, muka ce ko ki zama ki zauna su a gidanki su zama 'ya'yan mace, ko ki tafi da su gidanku su zama rayuwar kaskanci.
Kaskanci sosai.
Tsinannu, halin ubansu suka yo shegu. Ko ki tafi da su gidan wani su yi agolanci.
Ce haka.
Ko ki rabu da su su tafi gurin kishiyarki su zama 'ya'yan riko.
Kai, kai, Billah.
Sannan na uku sai muka ce alaƙarki da iyayenki. Suna munna da in an faɗi sunanki suna alfahari su maimaita unguwarku, unguwarku ai gidan wance abu kaza ke. Yanzu ko ba sa son hirar da za ta haɗu da ke.
Haɗu da haka.
Da an ce musu ina wance, sai inda wani dabarar za su ɗauke hirar. Ina wance, ai tana nan, ana sa ran da in Allah da ita ma ta kusa samun wani abu, sai sun dai san ya za a katse hirarki. Amma da ku su suke fito da shi da alfarma, suna lissafi, wallahi shekaran jiya ta zo, a ni ma shekaran jiya wancan na je gidanta. Yanzu to sun daina alfahari da ke. Daga nan kuma sai muka shi ma wannan a kansa za mu tashi. Sai iyaye su ko maza wasu ma haƙƙin ki za su dinga ji. Akwai uban da ya kira na ya haɗa ni da SAT da Allah a kai ta gurin wani mai Islamic chemist ya samun mata miji, yana jin aljanu ne suke kora yara. A ƙasa da shekara ɗaya da ta yi a gidansa, baya ƙaunar ya buɗe ido ya ganta a gidansa. To ga wanda kuma Anti Lami ta gaya mana yanzu, ita yana ba zai zauna ita ba. To yana ɗaya daga ribobi da zaki ci, ba haka nake nufi ba fa, na mutuwa aure.
Na mutuwar aure.
Yawa, ya ina ki zauna, ya zaki da 'ya'yanki, alaƙarki da iyayenki da 'yan uwanki, za mu tashi a kai in Allah ya yarda.
Insha Allahu, in Allah ya yarda.
Wannan kuma matashiya a sakan 30, ba 'yar mununiya muke nuna maza su wulaƙanta matansu don sun san in aure ya mutu mata za su wahala ba. Wallahi man la yarham la yurham. Wallahi duk wanda bai tausaya wani ba, Allah ba zai tausaya masa ba. Duk wanda ya tozarta wani, wallahi Allah ba zai taɓa taimakonsa ba, shi ma zai yi kaskantacciyar rayuwa. Ballantana iyali, ka tozarta wacce Allah ne ya haɗa ku, dan da wata da ba dan aure ba ka isa ka taɓa ɗan yatsanta.
Ina.
Amma aure ya halatta maka ita gaba ɗaya, kuma ka tozarta ta, ka ce kuma za ka ga daidai.
Kuma ka tozarta ta.
To ba 'yan mununiya wace, muna fito da matan ne don su ga hoton abin, su yi ƙoƙarin kaucewa abin, kuma al'umma daga ƙarshe mai kiransu yadda za a tausaya musu da yadda za
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, ina mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.